Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan ne ko yau na sake dawowa cikin wannan shirin namu na Musan Dokokin Ƙasarmu. Wannan shiri ne kamar kullum yadda muke ambatawa wanda ya shafi ilmantar da al'umma saboda buƙata da wannan gidan talabijin na Equity TV yake da shi na ilmantar da mutane game da abin da ya shafi dokoki da shari'o'i da ma'aikatun nan gwamnati, jami'an tsaro da duk wani abu da ya shafi doka, domin mutane su samu ilimi da fahimta na yadda al'amura suke tafiya. Sau da yawa za ka ji mutane suna tattauna bayanai akan wasu al'amura da suka shafi shari'o'i ko kuma wasu hukunce-hukunce wanda suke ganin kamar an yi ba daidai ba ko kuma abin da aka yi da haka aka yi shi da sauransu, wanda yakan nuna rashin fahimtar doka. So bisa ga haka ne muke ƙoƙarin fitowa da irin wannan bayanai saboda mutane su sami irin fahimtar da ya kamata su zama suna da ita a duk lokacin da suke son su ɗauki wani mataki ko kuma suka ga an yi wani abu, to za su iya sanin ga dalilin da ya sa aka yi. Kamar kullum yau a batun da muka ɗauko za mu yi magana a kan shi shine abin da ake kira laifi, wato offense da Turanci kenan, wanda a kan shi za a iya kai mutum ƙara a yi mashi hukunci har a ce za a kai shi gidan yari ko a ce ya biya tara ko wani abu. Kuma a tattare da wannan za mu yi magana akan ayyukan da lauyoyi suke yi idan aka ce an sami mutum da laifi. Dalilin da ya sa muka ɗauko wannan batutuwa guda biyu, sau da yawa za ka ji mutane suna tattauna cewa wai me zai sa a ce mutum ya zo ya aikata laifi wanda ga shi kowa ya gani cewa ya aikata, amma kuma sai ka ga lauyoyi sun je suna kare shi. To abin yana kwance ma mutane da kai, ana ganin kamar ai kenan dukkanin lauyoyi abin da kawai suke shine da ka yi laifi ka je ka nemi lauya ya zo ya kare ka, ya ce ba ka yi laifi ba, a sallame ka. Kuma sai mutane suna mamaki an ƙyale lauyoyi suna zuwa suna cewa mai laifi bai yi laifi ba. To a haƙiƙanin gaskiya abubuwan ba haka suke ba, kuma idan ba a samu cikakken bayani ba mutum ba zai fahimce su ba daga nesa kawai irin yadda yake ganin ana gudanar da abubuwa. Saboda haka kamar yadda na ce za mu yi duba idan an ce laifi, me ake nufi da laifi, sannan me yasa idan aka ce mutum ya yi laifi za ka ga maimakon kai tsaye a ɗauki matakin hukunta shi ko a ladabtar da shi, sai a ce za a kai shi kotu, a ce za a yi mashi shari'a, a ta ɓata lokaci ana bincike da sauransu, ba a ɗauki mataki kai tsaye ba, duk da gashi ana ganin ai gaban mutane ya aikata laifi. Sannan kuma sai a ga lauyoyi sun je suna kare shi gaban kotu, sai a ce ai kuma har da lauya ya ɗauka ya je yana kare shi. Sai ai ta mamakin me zai sa lauya ya je ya ce zai kare mutum, gashi gaban mutane ya sari wane ko kuma ga kayan da ya sata a hannun shi, kuma an ce lauyoyi sun je su kare shi. To kamar yadda na yi bayani, abubuwa ne masu buƙatar mutum ya fahimce su domin ya iya sanin dalilin da ya sa abin da ya ga an yi ake yin haka ɗin. Yanzu za mu fara magana akan abin da ya shafi laifi kamar yadda na ambata. Idan aka ce laifi, wato yana nufin wasu ayyuka ko kuma wani abu da za ka yi ko wata magana da za ka faɗa wadda za ta cika wasu ma'aunai, ma'ana za ta cika wasu sharuɗɗa, sannan lokacin za a ce wannan abin ya zama laifi. Sai ka yi wasu abubuwa ne ko wasu maganganu ko ka yi wani aiki ko ka yi wani abu, sannan idan wannan abubuwan da ka yi sun cika sharuɗɗan da aka shata, to lokacin ne za a kira su laifi. Haka kuma laifi yakan iya kasancewa wani abu da baka yi ba. To shi kan shi wannan abin da baka yi ba sai ya cika sharuɗɗa irin wanda aka tsara sannan ne zai zama laifi. Wato in kila zan ƙara ba da misali shine ana iya aikata laifi ta hanyar ka yi wasu abubuwa, kuma ana iya aikata laifi ta hanyar rashin yin wasu abubuwa.
Abin da zai taimaka muna kila mu fahimci abin da muke nufi a nan shine, a dukkanin rayuwar mutum, asali komai mutum zai iya yi kuma bai aikata laifi ba. To daga baya sai aka zo ana ciccirewa, ana cewa to shi abu kaza in ka yi shi laifi ne, ba a so a bari. Shi ma wancan in ka yi shi ba a so a bari. Wannan ma bai kamata ka yi ba, laifi ne. Sai aka zo ana ciccire abubuwa waɗanda ake ganin bai kamata a yi ba. Wato idan ma muka kalli abun ta fuskar shari'ar Musulunci, shi ma aka yi bayanin cewa asali komi halal ne, sai abin da aka zo aka keɓance aka ce wannan haram ne, wannan makaruhi ne, wannan kila a ce kaba'ira ne da sauransu, an rarraba. To haka dukkanin shari'o'i, ko irin wannan shari'o'i na Turawa ko na Musuluncin, asali komai za ka iya yi, komai ya kamata a yi, komai bai da matsala a yi. Amma daga baya sai aka zo ana togewa cewa wannan shi in ka yi laifi ne, wannan in ka yi laifi ne. Ina jin bayanin kila zai ƙara fitowa in zan ba da misali. Ba da jimawa ba kuna jin wasu wurare idan an samu wani rikici ko wani hargitsi, sai a ce to daga yau an sa mutum ba zai ƙara fitowa gida ya je kasuwa ko ya je wani wuri ba daga bakin ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma, wanda aka fi da sani da dokar ta ɓaci, ko a ce curfew ko wani abu da Turanci kenan. So kun ga ashe kamin a sa wannan doka a ce ba za ka fito ƙarfe 5, ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma ba, kamin a sa wannan doka kowa yana da dama ya fito ya je abin da zai. Amma da an ce yau in ka fito ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma an hana, ba za a fito, to daga lokacin in ka fito ya zama laifi. So ashe kenan wannan zai iya sa mu fahimci cewa abin da ake nufi da laifi shine wani abu da za ka yi wanda aka ce kar a yi daga yau, ko kuma tun daga watan gobe, ko kuma daga jiya, duk wanda ya sake yin abu kaza ba a yadda ya yi ba, don haka laifi ne. Wasu wuraren za a ce daga yau kar wanda ya ƙara hawa babur, sai dai ka hau keke ko kuma mota. Wasu wuraren ma za a ce gaba ɗaya da mota da babur daga rana mai kamar ta yau kar wanda aka ƙara gani yana yawo. Na san a jihar Mubi akwai wani lokacin da na je Mubi na sami kowa kan keke yake yawo, sai wanda zai je ƙasa, ba mota ba mashin. A wannan lokaci da za ka hau mota ka yi laifi, da za ka hau babur ka yi laifi, ko an goyo ka ne ko kai ka goyo ka yi laifi. Amma asali ba haka ba ne. To shi muke so mutane su fahimta, abin da ake nufi da laifi shine wani abu da za ka iya yi wanda can da ba a hana ba, to amma yanzu an dawo an ce kar wanda ya ƙara yi, to daga lokacin ya zama laifi. Idan mun ɗauki misalai ma na shari'ar Musulunci, kasancewar mu nan arewacin Najeriya, akwai ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda suka zo da wasu hane-hane waɗanda kamin wannan lokacin da aka zo da wannan hane-hane abubuwan da ake yi ba a hana ba. Kamar irin malamai suna ta bamu misalai irin shan giya, ba a hana shan giya lokaci kai tsaye ba, sai da aka zo aka ce ga lokacin da za ka iya sha, in an kai kusa da lokutan sallah kada a sha. Har aka zo gaba ɗaya aka ce to daga yau kar wanda ya ƙara shan giya. To shikenan, da ka sha giya to ka yi laifi. So in an fahimci wannan bayanai nawa da misalai, shine laifi yana nufin wani abu da za a ce kar a yi saboda wani dalili da ya faru ko kuma saboda wani mataki da al'umma ta ɗauka, sai a ce to daga yau ba mu son kaza. To tunda al'umma gaba ɗaya ba su so, to daga yau kar a ƙara. Yau in an ga dama an ce daga yau duk wanda zai yi aure aka ga mutanen da za su taru ɗaurin aure sun wuce mutum 40, to ya yi laifi, za a ci shi tarar kaza ko kuma za a kai shi gidan yari na tsawon lokaci kaza. To daga ran nan abin ya koma. Amma yanzu kun ga kamin a sa wannan bayanin sai a tara gudan gari saboda ɗaurin aure. So shine misali na laifi. In an ce menene laifi, shine wani abu wanda mutane ko shugabanni kamar irin gwamna, sarakuna da sauransu, Irin 'yan majalisar tarayya ne, 'yan majalisar jiha, wanda za su zauna su kalli wani abu da yake cutar da al'umma, ko kuma wani abu da ba a so, ko wani abu da za a ɗauki mataki akan faruwar wani abu, sai a ce to daga yau ba za a ƙara haka ba. To akan shi ne aka tsara abubuwa, aka ce ba a son kaza, kar ka ɗauki kayan mutane, kar ka bugi wannan, kar ka shiga gidan mutum ba da izini ba, kar ka yi mu'amala da wata mace wadda ba matarka. Duk sai aka tsara abubuwa ga sunan, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. To nan ne aka samu laifuka cewa da ka yi to ka aikata laifi. Haka kuma duk a ƙarƙashin wannan, idan aka ce shi kuma ka yi kaza, ko kuma koyaushe in abu kaza ya faru to ka yi kaza, to in ka ƙi shi kuma laifi ne. Ma'ana wannan in ka yi ya zama laifi, shi kuma wannan in ba ka yi ba shi kuma ya zama laifi. To haka ake samun laifuffuka, wasu saboda ka yi wani abu ne, wasu kuma saboda ka ƙi yin wani abu. Shi ma idan zan ba da misali, idan aka ce yau duk wanda aka ƙara gani ba ya da voters card ɗin shi yana yawo da ita, ya yi laifi. To shikenan, da an ganka aka ce ina voters card, ka ce babu, shikenan ka yi laifi. Kun ga shi wannan rashin yin wani abu ne. Ko kuma a ce duk wanda ya zo zai tsallake titi dole sai ya ba da minti 2, ko akwai mota ko ba mota, sannan ya tsallaka. Daga yau an sa wannan doka. To duk wanda ya zo bai yi wannan minti 2 ɗin tsaye ba, shikenan ya yi laifi, kuma sai a kama shi a hukunta shi, saboda me? An ayyana cewa ka tsallaka titi baka ba da minti 2 ba ka yi laifi, shikenan ya zama laifi. To haka ake samun laifuka ta hanyar a ce kar a sake yin abu kaza, kai ka zo ka yi, ko kuma a ce duk sanda za a wani abu sai an yi abu kaza, sai ya zama kai ba kai ba. Haka ake samun laifuka, kuma da haka ne ake ɗaukan mutane ana kai su ana hukunta su saboda aikata wani laifi na yi ko kuma rashin yi. To wannan bayani ne na gabatar saboda mutane su fahimci menene laifi. Abu na gaba da ya kamata mutane su fahimta game da laifi shine, shi kuwa laifi ba wai haka kawai za a ce duk wanda ya yi kaza kawai ya aikata laifi ba. Sai ana sa sharuɗa waɗanda sai sun cika ne sannan laifin zai kammala. Ba wani laifi guda wanda aka ce da ka yi haka kawai a je a hukunta ka. Sai an bayyana cewa wannan laifin sai an yi kaza da kaza da kaza, sai in kaza kaza ne, sai kaza kaza, sannan ya zama laifi. Wannan shine Turawa suke kira ingredients of offense, wato kenan wasu sharuɗa waɗanda sai sun cika ne sannan laifin ya kammala. To wannan shi yasa kuke ganin za a ɗauki mutum a je da shi kotu a fara shari'a, daga ƙarshe sai ku ji an ce an sallame shi. Mutane su ce, "Ah, to amma ai an ce shi ne shugaban ma'aikata kaza kuma ya saci biliyan kaza, amma da ƙarshe kuma kotu ta ce ta sallame shi." Ko kuma a'a, ai ɓarawon ma an kama shi da akuya, mutane sun so su kashe shi ma wurin, sai 'yan sanda suka hana, amma kuma an je kwana 2 an ce wai an sako shi, wai ba a same shi da laifi ba. Mutane su ta mamaki. To shine muke wa mutane bayani cewa kowane laifi da ka gani, duk lokacin da za a zauna a ce daga yau abu kaza laifi ne, to ba haka kawai ake zauna a ce daga yau abu kaza laifi ba ne, sai an lissafa wasu abubuwa cewa sai in kaza ya yi kaza, in an yi kaza, an yi kaza, lokacin nan abin ya zama laifi. In wannan sharuɗin ba su cika ba, to a idon doka laifin bai kammala ba. Yanzu bari in ba da misali. Laifin sata, kowa ya sani idan aka zo yau aka kama mutum da wani abu, ko kuɗi ne, ko dabba, ko mota, ko babur, ko kayan sawa na wani ya ɗauko, kawai abin da kowa ya sani ya yi sata, ya yi sata, eh, ya yi sata. To amma a idon doka shine akwai sharuɗa kusan guda biyar waɗanda aka gindaya wanda in ba su cika ba, to sai dai a kira wannan laifin wani abu amma ba sata ba. Sannan shi kanshi wanda za a tuhuma da wannan aikata laifi na sata, akwai sharuɗa kanshi wanda su ma sai sun cika. Yanzu alal misali, da doka ta Musulunci da doka ta Bature duka an yarda cewa duk wanda bai kai hankalin da zai yi ƙudurin cewa zai aikata laifi ba, ko da ya aikata laifi ba za a kalle shi da cewa ya aikata laifi ba.
Yanzu alal misali, duk wanda za a zo a nuna mai yaro ɗan shekara 4.5 ko shekara 5, duk wayon yaron nan aka ce ai shekarar shi 5.5 ko shekarar shi 6, aka ce ai ya buɗe ɗaki ya je ya ɗauko 10,000 ya fito da su ya yi gida ya kai mamashi. So kawai sai dai ai ta al'ajabi, ai ta tunanin yaron ai ya fara wuce wuri ko ai yana so ya lalace, amma dai kai ba za ka ce an kama ɓarawo ba, saboda ka san wannan yaro bai isa ya shirya ƙuduri na aikata laifi a cikin ran shi cewa zai yi sata ba. Don kila ma in ka tsare shi, mai ake nufi da sata kaza kaza, bai san komai ba game da wannan. Shi dai kawai ta nuna mai ya je ya yi. Don haka akwai shekaru masu nuna cewa mutum yana da ƙudurin aikata laifi ko kuma ya yi niyyar ƙudurin aikata laifi. Wannan sharaɗi ne kamin ma a ce ai mutum ya aikata laifi. To haka in ma babban mutum ne, akan auna wannan ƙuduri na cin da ya je sata ya je ne yana da wani abin da ake cewa criminal intent, wato yana da ƙuduri na aikata laifi ko da je ya yi wannan abun, akan auna wannan. Kamin wannan ma, shin za a auna yana ma da hankali? Sau da yawa wani zaka ga ya shiga ya ɗauko kayan mutane da niyyar sata da sauransu, kawai kila za a zo da shi 'yan sanda su kama shi, wasu tun ba a kai kotu ba nan cikinsa sai ce ai Allah ya aiko ni, ko ya ce ai jiya na ga Annabi Musa shi ce in ɗauko mai. Daga nan za a fara tunanin a wannan ba da hankali, daɗa ko wani abu ya sha shaye-shaye ko yana dai da hauka ta asali, sai an bincika za a iya ganowa. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗa na farko-farko kenan. Bayan wannan, ita kanta satar dole sai an sami cewa abin da aka ɗauko ɗin nan yana da ƙima, ma'ana abu ne wanda yana da wani amfani kuma ko kuma ana iya amfana da shi, ko kuma abu dai ne wanda ke da daraja, ba abun banza ba wanda za a ce ai duk wanda aka gani da shi abu ne wanda bai ko kai fage a ce za a sace shi ba. Abin nan dole zama yana da kima wanda za a ce ai abu ne mai daraja, ko kuma abu ne wanda ma za a iya gani a sani cewa ga shi an sato shi, musamman wanda ake iya ɗauka a je da shi wani wuri. Yanzu akwai abubuwa da dama wanda ko ganin kai mutum ya shiga wani wuri ya je ya ɗauko su, ba za ka yi tunanin sata a kan shi ba, saboda kwata-kwata irin wannan abubuwan ba a ce ga wata ƙima tasu wadda za a ce ta kai a ce kaje. Yanzu kamar misali, mutum ya je ya shiga wani gida kawai sai ya je ya sami ganyen sansamin darbejiya ya zubo, sai ya shashsharo shi, ya shashsharo ya zuba cikin kwando ya ɗauko zai fito da shi. Mu ɗauka kila kwando ɗaya haka na ganyen darbejiya wanda ya zubo ya bushe, mutum ya kwaso. To a irin wannan sai dai a ce an caje shi da shiga gida na laifi ba tare da izini ba, in dai gidan ba nashi ba ne kuma ba da izinin shiga. Amma ba za a yi magana ya sato ganyen darbejiya, saboda ba abu ne wanda aka ba muhimmancin da ake gani yana da wata kima da har za a ce ka je ka sato shi ba. Da dai sauran wasu abubuwa waɗanda ba su da wata kima a mahanga ta al'umma wanda za a ce suna da wata darajar da mutum ya je ya sato su saboda ya yi wani amfani ko ya amfani da kanshi ko wani abu. Ƙarshen ta shi kanshi wanda za a je sai ga kamar an rage mai shara kawai. Ko kuma yanzu mu ɗauka ba ganyen darbejiya ba, kila ma yanzu irin wani gida an shiga an yi biki, an sha ledodin pure water, mutane sun zuzzubar da sunan, kawai sai ka zo sai ka sa tsintsiya ka shashsharo ledodin pure water ka sa cikin kwando, kana fitowa sai a taro ka, ga ɓarawo, ga ɓarawo. Me yasa ta sace? Ai ledodin pure water ya je shashsharo inda aka tashi wurin biki. Kun ga wannan wani abu ne wanda al'ummar mu bata bashi muhimmancin da har za a tunanin abu ne da za ka je ka sata ba. Amma kila da a ce ledodin pure water nan ko ganyen darbejiyan nan mutum ya zo ya kwashe su ya ɗuɗɗura su cikin buhuhuwa kamar buhu 10 ko 20, da tunanin zai je ya kai ya saida ko kuma zai yi wani amfani ko ya kai gona ko wani abu, sai ka je ka kwaso buhu biyu ko uku. To a wannan lokaci za a iya ganin cewa abun nan yana da kima saboda ya fara zama wani abu mai muhimmanci da za a je amfani da shi. Bayan abu mai kima, dole abun nan ya zama mukkalin wani ne, ma'ana wani yake da mallaka a kan shi kuma yana da ƙudurin ya ci gaba da mallakar wannan abun. Kai kuma da ka zo ka ɗauka kana so ka Ka raba shi da mallakar wannan abun, ka je da shi ka maida mallakar ka, ko kuma ka ba da wani wuri inda za ka je ka amfana da wannan abun. Wannan sharaɗi ne ga abin da za a sata kamin a ce sata ta kammala. Abu na uku kuma ya zama abun nan wanda ake iya fitowa da shi ne a je da shi wani wuri. Yanzu in ka shiga wani gida, ka zo ka kama wani icce da yake cikin gidan kana riƙe da shi, duk wanda zai zo ya ce ga ɓarawo, a kamo shi a zo da shi, a ce me yasa, sai a ce ai icce nan ne ya zo ya sata. Kun ga, ko kuma a ce wani ɗaki ma, a ce ai ya zo ya sace ɗaki. Kun ga duk wannan ba abu ne wanda hankali zai ɗauka ba, saboda sata tana kasancewa ne ga abin da za ka iya ɗaukewa ka je da shi, ko kuma ka yi wani amfani da shi, amfanin kanka. Bayan abu wanda za a iya ɗauka a je da shi, wato abin da ake kira movable kenan, sai in za ka iya moving nashi, ka ɗauke shi daga nan ka je da shi wani wuri. To akwai kuma cewa wannan abun ka ɗauke shi ne da mummunan niyya, kamar yadda muka yi bayani daga farko, na kana so ka je ka amfanar da kanka, ka ci moriyar wannan abun, ko kuma ka amfanar da wani. Wani zai zo ya saci abu, ba shi zai amfani, wani zai ba. To dukka dai in dai za a ɗauki wannan abin saboda a je amfani da shi, to lokacin ne aka cika wannan sharaɗi na cewa lallai abin nan an sace shi. So ga dai sharuɗa nan da aka sa, kusan ina jin guda shida, waɗanda su ne sai sun cika an gano cewa lallai ka dai zo ka aikata satan ne, sannan za a iya yanke ma laifin sata. To a nan ne wannan gaɓar nake son in lura da mutane shi cewa shi ne yasa kuke ganin idan an ce an zargi mutum da laifi, za ku ga an ce ya zo da lauya, ko kuma lauya ya shigo domin ya kare shi. To asali ba wai lauya ya zo kai tsaye duk da ka aikata laifi lauya ya zo ya ce ai ba ka yi laifi ba. A'a, ya zo ne ya gani shin sharuɗan nan da aka ce doka ta ce a kula da su sun cika ko ba su cika ba, kamin a ce an zartar ma mutum da hukunci. Kuna ganin sau da yawa in ka je gidan yari za ka sami mutane da yawan gaske wa'inda kowannensu in ka tambaye shi me ya kawo ka nan, laifin sata, ina aka yi ma shari'a, kotu kaza, kana da lauya? Eh, lauya biyu na ɗauka, amma kuma yanzu gashi an same shi laifi an kawo shi gidan yari. Kai kuma fa fashi da makami, kai kuma fa kaza, amma dukansu da lauyoyinsu da komai an yi shari'a an gama, amma yanzu ga su nan gidan yari. Wannan shi zai nuna ma cewa a sami mutum da laifi, ma'ana mutum ya aikata laifi, zuwa da lauya ba zai hana a same shi da laifi ba. Kuma lauya ba yana zuwa ne saboda kwata-kwata ya nuna cewa mutum bai aikata laifin ba, a ƙyale shi bayan akwai shaidu, mutane sun ga ya aikata, ko kuma wanda aka yi wa ɗin ya zo ya ba da shaidun cewa eh lallai an aikata min laifi kaza, lauya ya zo ya ce a ƙarya kake, ba a aikata ma ba. Ba shi ne makasudin zuwan lauya a kotu ba. Lauya koyaushe idan ya je, ɗaya daga cikin ayyukan da yake a gaban kotu shine ya tabbata cewa wannan sharuɗa da aka ƙirƙira laifi a kansu, cewa laifin kaza sai an yi kaza, sai an samu kaza, sai an samu kaza, shin wannan abubuwa sun kammala, an same su kamin a ce za a hukunta mutum? Idan ya ga ba a cika wannan sharuɗa ba, tun da haka doka ta tsara, sai ce to muna so a sallami wane saboda wannan laifin bai kammala ba, ma'ana bai cika ba. To kuma mutane da dama za su yi tunanin ai shari'a bature ne kaza kaza. Shari'ar musulunci ma ita ta fara zuwa da wa'annan kamin shari'ar bature, saboda shari'ar musulunci ta girmi kowace irin shari'a, domin Allah shi ne mafari, kuma ya saukar da dokoki tun kamin a zuwan wani bature ko wani mutum a doron ƙasa. Ya saukar da dokoki ga annabawan da suka gabata, wanda mu kanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da dokoki, kuma duk irin wannan siga suke da shi. Shi yasa idan aka ce ga mutum nan ya aikata zina, an ce a yi mishi bulala 80 ko kuma a jefe shi in ya yi aure. To wannan aikata zina aka ce ba za ka zo ka ce mutum ya aikata zina ba sai ka samu shaidannu guda huɗu sun zo sun tabbata sun ga abin da yake faruwa. Kun ga ashe in shaida biyu ne ko uku, ba laifin bai cika ba kenan. Sannan idan lauya yana tsaye, in ya ga ana so a hukunta mutum akan laifin zina amma shaida uku kawai aka samu, sai lauya ya ce a'a, ai ka'idar shari'ar musulunci sai an samu shaida huɗu. Wannan shine yake sa Lauya ya je gaban kotu, ba wai ya je ya ce a ai bai ko aikata laifin ba, tunda ai lauyan baya nan inda aka yi ikirarin cewa an aikata laifi. A yana so ya ga an cika sharuɗa. Wani dalili da yake kai lauyoyi gaban kotu shine ita kotu tana tu'ammali da dokoki kala biyu. Dokoki na farko su ne waɗanda suke cewa ka aikata laifi kaza. Dokoki kala na biyu wanda take amfani da su shine yaya za a yi a tabbatar da laifi ga kan mutum da ake tunanin ya aikata laifin, ko kuma ya zama ba a same shi da laifin ba. To akwai wannan tsare-tsare wanda ake amfani da su, wanda kotu take amfani da su. To duka lauyan yakan sa ido ya gani shin an yi amfani da wayannan dokoki na gudanar da shari'a wanda ake kira procedure, ma'ana procedural rules, rules na ma'ana dokoki na gudanar da shari'a. Sannan kuma ya duba ya gani shin laifin ma da ake magana an aikata, shin an aikata ko ba a aikata ba. Saboda in ba wannan sa ido, to wasu lokutan akan samu kurakurai ko ma a samu wani ganganci na hukunta wani mutum wanda asali bai aikata laifin da ake tuhuma ba, ko kuma laifin bai kammala har ya kai lokacin da ya kamata a ce an hukunta mutum ba, amma kuma sai a sami an zo an hukunta shi. To shi yasa mafi yawancin mutane sukan buƙaci a ce akwai lauya wanda zai zo ya sa ido ya gani shin wannan sharuɗa da aka sa na aikata laifi sun cika ko ba su cika ba, sannan wace hanya aka bi wurin tabbatar da wannan laifin ko kuma rashin tabbatar da shi. Duk lauya shi yake zuwa ya sa ido ya ga abubuwan da ke gudana a gaban kotu. To a taƙaice wannan abubuwan su suke sa ku ga wata rana an je da mutum gaban kotu da tuhumar wani laifi, amma daga baya sai a je an sallame shi, sai a ce ai lauyoyi ya ɗauki lauyoyi sun sa kawai an sallame shi. Yana yiwuwa laifin nan ku al'umma kuna ganin an aikata laifi, amma bisa ga tsari na doka, ko dokar shari'ar musulunci ko doka ta turawa, wannan sharuɗan da aka sa ma wannan laifin ba su kammala ba. To kuma ba a ba kotu dama ta hukunta wani mutum wanda laifin da ake ikirarin ya aikata bai kammala ba. Ko kuma lauya yakan je saboda ya ga cewa ita kuma kotu ba ta yi amfani da son ranta ba, ta bi wannan ƙa'idoji da aka gindaya na gudanar da shari'a, wanda suka shafi ɗaukar shaidu, wanda suka shafi ba da beli, wanda suka shafi ba kowa dama ya faɗi irin abin da a ƙorafin shi gaban kotu. To duka wannan dokokin dole kotu ta yi aiki da su, kuma su suke sa lauyoyi suna shiga domin a ga cewa an aiwatar da adalci a cikin shari'a. So muna fatar irin wannan bayanan za su amfanar da mutane, kuma muna ƙara jaddada cewa akan karɓa tambayoyin da muka samu ta hannun wannan gidan TV, kuma sai a ci gaba da bibiya a tashoshin da suke yaɗa wannan shirye-shirye da kuma manhajoji na sada zumunta domin karɓa tambayoyinku. Muna godiya da wannan dama da muke samu ta ilmantar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.